Haka take. B2 Jaya. Let's go. Haka take.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri, da fatan kowa na cikin ƙoshin da lafiya, da kuma fatan ayyuka na tafiya yadda ya kamata. A gabanin baya, kamar yadda nake gani, wa'yansu suna iya yin waƙa. Idan mutum ya yi waƙa, wato a yayin da ya gama wakansa, sai kawai ya tura ta haka. Bai san cewa shi studio da yana bukatan kamar bayan ka gama waƙarka, za ka yi converting na wakanka, wato ka mai da shi a normal size kenan. Za ka ga mutum ya yi waƙa, waƙa gajeriya, amma sai ka ga waƙa ta iya zama megabyte 30, ko ka ga waƙa ta zama megabyte 5 da sauransu. Bayan idan kai ne ka je download a intanet, sai ka gani wakan mutum gashi dogo amma megabyte ɗin kaɗan. To bayan akwai ababen da ana iya rage nauyin waƙa. Idan yanzu misali za ka tura ma mutum waƙa a Facebook, kwana dai a WhatsApp, za ka tura mishi waƙa WhatsApp, za ka yi converting na waƙa ne, domin idan ka tura mishi, ka tashi tura masa wakan, zai zama zai je ba yanda ba zai ja datan ka ba, ta yanda wakan zai je ba zai ja datan ka ba. Sannan shi ma in ya ga wakan zai marmari domin ya ji wakan, don ya ga megabyte ɗin kaɗan. Domin wani lokacin wani ya tura mun waƙa har ma ba na kan iya ji ba, domin zai tura mun waƙa megabyte 7 7. To wani ya tura mun 7, wani 7, wani 7, to ka gani data na za su kare kenan. Kuma bayan akwai dabarun da ake yi domin a magance wannan. To bara mu sai muna ta surutu ba, ya kamata in nuna muku yadda za a yi. Da farko dai mu gani kamar a nan za mu duba wani manhajar za mu yi aiki da shi. Za mu yi aiki da Android Sound. Android Sound. Ka duba kasa za ka ga description, ko kuma bari mu je Google Play sai mu wannan nashi mu soke shi. Idan muka shiga Google Play haka, sai mu sa Android, sai mu sa sound. Ko kuma za mu sa Android sound ɗin ko a haɗe, ko kuma ko Android sound. Za mu sa shi haka. Ka duba sunan Android sound ne. To sai mu sa search. Idan muka shiga search, kun ga nan ni ina da shi. Misali akwai suna nan da yawa, amma za mu yi amfani da wannan ne guda ɗayan. Za gan shi yana da 1 million download wanda suke aiki da shi. To yanzu haka muna da shi kenan. To sai mu fita mu je mu gwada. Idan kana so ka yi converting, ka tuna cewa kana da sauƙi yanda za ka yi converting, kamar za ka yi na video in ka shiga haka. Bari mu kashe don kar su dame mu da advert. Misali yanzu idan muka shiga haka, za mu ga akwai video, audio. Nan kana so ka yi converting video, kamar yadda nake gani, in kana da video kana so ka mai da bidiyon ka ya zama waƙa, wato wani ya tura maka waƙa amma na video video ne, a nan ne za ka mai da shi waƙa. Wannan kuma wakan ka ne yanzu kamar MP4 ko waye, za ka mai da shi MP3. To misali mu shiga na bidiyon haka. Da muka shiga na bidiyo, kamar ga yara na da suka yi comedy hakan nan.
These people, they don dey chop throughout this lockdown. Be like say they go get small money. Make I first check whether their papa dey house.
To in zan yi converting, zan ga wani alama nan. To kawai zan danna ta.
Ka gan shi ya gama, yanzu zai mai da ita murya ne.
These people, they don dey chop food throughout.
Ka gani? To yanzu kamar kana so ka yi converting na wakan ka audio, wato yanzu mu ɗauka misali, a nan za mu duba wani waƙa da wani ya turo mana. Bari mu ji wannan waƙan.
To Sira yaro gessa mai zamani.
To kamar wannan wakan da ya fito daga Sira. In kun ga nan za ku ga ba MP3 ba ne, MP4A ne. To ana M4A ne. M4A ba zai yi, za mu ce M4A ba zai baya wannan. FL Studio baya karɓansa. Yanzu za ka sa ma FL Studio, ba zai je FL Studio ba, domin FL Studio baya karɓan file ɗin daga wave file ne sai wannan, sai me za mu ce, sai MP3. To yanzu kun gan shi na za ku ga abun megabyte 2.81. To mun shiga haka, kamar za mu shiga za mu yi play. Da shike yana da app ɗin zai nuna maka abun a nan, wannan manhajan sunansa a nan. Sai in shiga. Kaga zai dinga preparing. Bayan ya gama preparing, to kaga yanzu ya kamar ya shiga kenan, ba wani matsala haka. Za ka yi ka yanka iya ina kake so wakan ya zama, kana daman ka kara. Yanzu kamar wakan ka ji baya volume sosai, irin wakan bai da volume sosai, kana daman ka kara a nan. Wannan wuri da ga rubuta volume a nan, in ka shiga haka za ka iya ka kara shi sosai. Yanzu misali kun ga wakan haka, in na kara volume ɗin sai mu gwada jin shi a nan. Zai ɗau lokaci ne, bara mu cancel nasa. Yanzu kun ga.
Wato ku gani Sira ne. Awo. To ni ma naku ne.
To in kun ga haka mun kara volume, sai mu kara volume a nan. Sai mu danna mishi wannan, sai akwai wannan wurin, wannan mai sunan shi fade. Fade ɗin shine wannan kamar kayi waƙa kana son wakan ya kare yaya, irin kamar karewansa. Ka san akwai wani waƙar da in yana karewa yana tafiya a hankali, irin sai ka ji murya yana ta karewa a hankali, to a nan ne za ka yi shi. Wannan na fade out na biyun nan shine. Sai nan ne plus ɗin nan za ka dinga dannawa. Ba su ba dama a rubuta rubuta ba, za mu dinga danna mishi plus. To yanzu mu zama kenan mun kai shi akan 20. In na yi converting za ka ji mun zo jin wakan, wato a 20 yake tsayawa, sai mu danna mishi OK. To mun zo nan tempo ne, sauya muryan kiɗan ya zama kiɗa yana sauri, wannan wakan yana sauri sauri ko kuma wakan yana slow. Za ka iya ka kara saurin kiɗa a nan, saurin wakanka, ko kuma za ka iya ka rage saurin waƙa. Yanzu akwai irin wanda suna yin waƙa su ce waƙoƙinsu bai da gudu. A nan za ka iya ka kara shi da wannan manhajan. Wannan sunan tempo nan daga gani nan, da shi za ka kara. To nan suna da echo, shine wanda yake maimaita murya da sauransu. Wannan tag, in a tag za ka dinga ganin wasu waƙoƙi ko an rubuta suna a jikin waƙan, amma ka shiga sai ka ga sunan daban. Yanzu wannan ka rubuta a nan, ko mutum ya sauya sunan waƙanka, sunan nan zai zama nan. Yanzu misali na rubuta Sira nan, sai wannan dai title sai in ce soyayya, sai nan sai in sa Sira, nan sai in sa album, ce album 1, Album 1 kawai. Sai in je genre, sai in ce hip hop. Shekaran ce 2020. Track sai in ce guda na ɗaya ne wannan. Sai in ce disc number, sai in ce mishi yana 020808080. Compose, sai in ce mishi mun yi aiki da hash 1 hash, sai mu ce 6, mun yi aiki da hash C8. Sai mu ce comment, sai mu ce good good music. To mun gan shi haka. To yanzu kaman ka haka ka yi save. Kaga sunan har yanzu bai canza a nan ba. Sunan ba zai canza a nan ba, amma idan mutum zan nuna maka ma'anansa. To idan muka haka, to sai mu zo nan wannan wurin da ka gani, sai ka danna haka. Zai nuna maka haka saving waƙa ne, ringing tone ne, notification tone ne, kuma alarm tone. Sai mu ce a mun bar shi a waƙa MP music, sai mu danna OK. Nan kuma sai format. A nan ne ka gane shi ne yana da amfani a nan ɗin, wanda za ka yi save ɗin dole ne ka dinga zuwa nan domin ka zaɓa format da kake, sai ka danna. Wannan flag su da wannan su suke sa waƙoƙi su zama da nauyi, don ko abin minti 3 zai iya sa maka megabyte 30 da. Amma wayannan su suna da sauƙi. Amma ka san wannan shi baya yawan aiki da shi sosai, ACC. Sai ka danna MP3 a nan wannan. To sai ka danna mishi wannan alaman OK a nan. In ka gama, sai nan za ka ga wurin save a nan, wannan wurin sai ka danna shi. Haka za ka ɗan jira shi kamar na while time. Har yanzu yana preparing. Har yanzu yana preparing. To yanzu ya gama komai. In muka play, bari mu je ƙarshe inda muka sa abu.
Dawa ni na gode.
Kun ji muryan ya yi kara sosai, don ɗazu na kara volume ɗin sosai ne, na kure volume a can ɗin. To haka ya sa ya ɓaci wakan vurr.
Allah da ya bani basira ta yin tsayin waƙa, na gode maƙiya, ni dai na zarce tunaninku.
Waga ya tafi a hankali tunaninku. To yanzu mun gama save. Idan muka zo nan wannan wurin cikin memory, misali mun zo cikin memory, kun gan shi ba suna, audio waya waya, don bai rubuta mana suna ba. Amma mun play, sai mu play da wanne yanzu ba mu gani. Bari mu play da audio player.
Oh, mawaƙin Ogani Sirani.
Kun gani a waje bai da suna, amma nan za a ga Sira, wannan soyayya sai Sira. Sira ne wakan kuma nan soyayya. Da a ce mu rubuta lyrics, zai iya rubuta mana lyrics a nan, kaman abubuwa game da wakan, irin maganganu da aka yi game da aka cikin wakan. To kawai daga muna play zai dinga yana mana rubutu game da wakan. Za mu zo mu yi magana kan yadda ake sa lyrics a kan waƙa, wanda ko mutum ya downloading na wakanka zai san kalaman da yake cikin wakanka gaba ɗaya. Tunda wannan mun fara shi ne, in Allah ya da za mu zo mu ci gaba. Kuma ka duba kafin an jima nan kaɗan zan sake bidiyo game da yadda mutum zai email nasa, ko wato Gmail, ya buɗe Gmail account Yadda zai fara ayyuka na wannan na ayyukan Google. Domin idan baka da email ko Gmail, wato Gmail, ba za ka iya ka yi wasu ababai game da studio ba. Domin akwai manhajoji da dama waɗanda su suna da kyau wajen sauya murya, wanda ma a gaskiya suna da amfani sosai, amma idan baka da email ba za ka iya kai amfani da su ba. To kaga yana da matuƙar amfani ka zama kana da email. To za mu zo mu yi magana kan wannan in Allah ya kai mu anjima. Ka jira bidiyon zai shigo. Kai dai kawai idan ka kalla, ka jira bidiyo na mene, na email, domin yadda za ka yi ka buɗe email ka magance wannan matsala. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji shi kare mu, shi kare iyalanmu, kuma Allah Ubangiji bari ya biya mana dukan abin da muke buƙata kuma muka sa zuciya domin cimma burinmu a kai da kuma manufarmu. Bari Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare iyalanmu. Mun gode sosai. Kar ka manta ka danna alama ta subscribe saboda samun wasu sabbin shirye-shirye makamancin haka. Sannan idan bidiyon ya maka, ka danna like, har ma ka share ga wanda in ka gani abokanka ne, ga kuma waɗanda kake so su karu ga ababen da muke yi. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya albarkace mu. Amin.